أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode ma Allahu subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lafiya da dama na ganin wannan rana daidai wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i. Yau Laraba 27 ga watan Jumada Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446 ko? Shi ya daidai da watan 11 ko? 27 ga watan 11. Haka ne? Saboda haka hijirar miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mu lafiya da damar bin shi. Yau rana ce wadda muke yin hadis. Hadis shine maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa ko tabbatarwarsa. Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram, muna cikin kitabu salat, kuma muna cikin babi na siffatar salat. Mun kwana hadisi na 337 muka kwana kan shi, za mu tashi yau hadisi na 338. Hadisi na 337 wanda muka kwana kan shi shine wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Bashir bin Sa'ad ya Rasulullah amarana Allah an nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka? Fasakata thumma qala qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu kama alimtum. Rawahu Muslim wa zada Ibn Khuzaimah fihi fa kaifa nusalli alayka idza nahnu sallaina alayka fi salatina. To wannan hadisi ne wanda ya taho daga Abi Mas'ud, Allah shi kara yadda a gare shi, ya ce Bashir bin Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai ma'aikin Allah, amarana Allah an nusalli alayka, Allah ya umarce mu mu yi salati a gare ka. A faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala inda yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ko saboda haka Allah subhanahu ta'ala shi kanshi da mala'iku suna yi ma annabi salati. Saboda haka ya kuwa da kuka yi imani ku yi salati a gare shi. To abin da nake so nan ku fahimta, Allah ya ce a yi salati ga annabi. To ya za mu yi salati? Ba dole a tambaya ba ne? Ai sai an koma ga annabi, tunda Allah bai rubuto salatin ba cikin Alƙur'ani ya ce ga gashi. Sai suka ce ya za mu yi salati? A lokacin ma da aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya shiru zuwa da lokaci, Allah ya turo mala'ika ya gaya mashi ga yanda za ka ce. Ina ta mun gane. Yanzu irin wannan magana fa ita ce waɗansu suke ce mu tatsuniya. To ba mu hana su faɗa ba, mu ba za mu fasa faɗa ba. An gane? To shi wannan salati sai manzon Allah ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad.
Ya Allah, ka yi salati ga Annabi Muhammad. Kaga ba salatin har yau dai waye zai yi shi? Har yau dai Allah dai ne zai yi shi. Mu ya za mu yi Annabi salati? Sai dai mu roƙi Allah, shi Allah ya yi wa Annabi salati. Wa ala ali Muhammad, ka yi salati ga alayen Annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammad, kai albarka ga Annabi Muhammad. Wa barik ala Muhammad, kai albarka ga Annabi Muhammad. Wa ala ali Muhammad, da alayen Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim. Fil alamina, a cikin talikai, innaka cewa da kai Allah subhanahu ta'ala hamidun majidun, kai abun godewa ne kuma mai girman daraja ne, mai girma ne, mai ɗaukaka shi Allah. Wa salam kama alimtu, ita ko sallama kamar da kuka santa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito da wannan hadisi. Wa zada Ibn Khuzaima, dan Khuzaima ya ƙara, fa kaifa nusalli alayka, ta yaya za mu salati a gare ka, idza nahnu sallaina alayka fi salatina, in mun kasance mu muna sallah, a cikin sallah ya za mu maka salati? Sai Annabi ya ga musu wannan salati. Yasa Imamu Shafi'i, ba Imamu Shafi'i ba, ba sunan shi Alƙali Iyad, ma'abocin Shafa ko, a cikin littafin shi ya ce wannan salati shi ake yi a cikin sallah. Ya ce wanda ma bai ba wannan bai ba, to ma bai ba. To mu dawo wannan salati, Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka, wanda ya albarka albarka. Na yi magana lokacin da ƙarshen darasi, na ce shi ne ake samu kamar da kuma da ke hawan media. Annabi ne wannan salatin, amma sai aka samu waɗansu, shaiɗan ya zo koya musu cewa wannan salati akwai wani salati wanda ya yi shi, kuma har na karanta shi a nan, aka ce salatul fatihi ta yi wannan salati. Tunda kun je tunda abun da bayyane, in aka yi magana a bayyane, to kuma sai a hukunta ta a bayyane. Amma sai nake irin wannan magana, irin wannan matsayin ku na masu hawan waya, malamai suna, ni a fahimta ta ce wannan, an gane, da yawa za ka ga wasu malamai, ni inda zan samu damar ganin su da sai in ce su ja layi ga wasu abubuwa. To amma kuma bai haihuwa inda aka taba Allah ko manzo a shiru, ko ba gaskiyar magana ba. Bai yiwuwa a zo a ce ga abin da Annabi ya ce, ga wani abu da mutum ne, kuma a kawo wannan abu kuma a ce na Annabi, kuma a shiru. In aka haka nan kuma Allah annabi ya wannan salati, saboda haka babu wani salatin da ya wuce Annabi wanda Annabi ya yi shi. An fahimta? To saboda haka akwai wani malami a nan kusa da ni yake Katsina, na ji ya wata magana, yake ni ma abocin sauraron shi, Alkashinawi, ina ta mun gane, wanda ina ƙoƙarin sai in taka nan je mishi har gida ko masallacin shi da izinin Allah. Nan na ga wannan magana kuma sai na yi. An gane? Sai yake cewa shi fa maganar nan ma da yake ji a media yadda ake ta salatul fati ta hi salatin Ibrahim, sai yake cewa shi ya ma yarda da ita, saboda ba inda Allah ya ce a Annabi Ibrahim salati. Ina aka kawo, wa kawo suna Annabi Ibrahim? Ka ji da Allah. To Qur'an da ya ce a Annabi salati, eh, a aka din. To ai abin da yasa hadisin ne da inda an ce ba ku yarda da hadisi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya buɗe bakinsa mai albarka albarka yi, tunda Annabi ya yi, ai shi kenan magana ta ƙare. Mu ba akwai sauran jayayya. A wani hadisin ma Annabi yake cewa ku yi salati ga annabi da sauran annaba da manzanni, su ma annaba ne da manzanni an aiko su kamar da aka aiko mu. To yanzu wannan hadisin da Annabi ya ba mu umarni ne mu sauran annaba salati, akwai aiki ko ba aiki? Eh, yanzu kana iya zama kai ba Annabi salati, kai ma Annabi Dawuda, kai ma Annabi Sulaiman, kai ma Annabi Nuhu, kai ma Annabi Zakariya, kai ma Annabi Lutu, kai ma Annabi, an gane shi, Annabi Ibrahim kan shi, ka zo ka yawo, ka zo ka ma Annabi Hudu, Annabi Salihu, duk za ka zo ka yi musu. To sai Annabi ya karanta da mu, sai ya ce shi ma sai ya ce ga yadda za ku ce Allahumma salli wa sallim ala sa'ir al-anbiya'i wal mursalin.
An gane? To kuma da ya ce wa ce a Annabi Ibrahim salati, to nasin Qur'anin ma akwai inda ake ma Annabi salati, Allah ya ce a Annabi Ibrahim salati. Inda Annabi Ibrahim ne shi manzo ne, annabin Allah ne, manzo ne. Ya Allah ya ce cikin Alqur'ani cikin ƙarshen suratul Safat, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma sai ya ce ne wa salamun. Yana ciki ko bai ciki? To ni dai ba malami ba ne ba, amma kai malami ne, ga kuma ka ce Qur'ani kai, ga aya. Kun fahimta ko ba haka ba ne ba? To saboda haka ku da nake wannan magana a nan, ina haska muku ne ku da ke hawan media. Wa in ku da ke wa'in magana ta kaza ta kaza, kawai wata manufa ce ta ƙin sunna. Shi kuma da wannan magana shin da abokin duk aƙidun duniya ba a kowace aƙida tana da alaƙa da wannan, amma sunna ake ta yaƙa. Kun lura, ita ake ta yaƙa. Kai, Allah ka shirya da mu. To mu je. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المسيح الدجال. متفق عليه. Daga Abu Hurairah, Allah shi ƙara yadda a gare shi, yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza tashahhada ahadukum, idan ɗayan ku zai tafiya, lokacin da mutum ya karanci tahiyya ya gama ta, to falyasta billahi min arba'in. To a ƙarshen tahiyyar shi, bayan ya yi salati ga Annabi, to falyasta billahi, wa'in salati mun karanta shi ake, to ya nemi tsari ga Allah min arba'in, daga kariya daga abubuwa guda huɗu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙulu, sai ya ce: Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min azabi jahannam. Kace ya Allah, ina neman tsari gare ka, ka kare daga azabar jahannama. Wa min azabin qabr, ya Allah, ka kare daga azabar qabr. Wa min fitnatil mahya, ya Allah, ka kare ni daga fitinar rayuwa, wal mamati, da fitinar mutuwa. Wa min fitnatil masih Dajjal, ya Allah, ka kare ni daga fitinan nan ta almasih Dajjal. Dajjal wani mutum ne wanda yana tsaye, ina ta kun gane. Bari mu dawo ba kafin mu yi magana Dajjal. Allah sai mun manzo sallallahu alaihi wasallam yake ku nemi tsari daga azabar jahannama. Inna jahannama kana mirsada, tana nan tana jira, ba wai ta za a yi ba, an riga an yi ta. To ka nemi tsari ga Allah. Wa ma minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku ba sai ya tsallaka ta jahannama, gadar jahannama, kowa sai ya bi ta nan wurin an yi hisabi. Ana yin sun gane, ba ɗaya daga cikin mutane face sai an bi ta nan wurin. In aka gangara, mai faɗawa ya faɗa, Allah ka tsare mu. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jasiya. Ubangiji ya ce zai tsiratar da wa'anda suka tsoron Allah, suka tsaya suka bi Allah, suka bi Allah, suka karanci Alqur'ani, suka yi aiki shi, suka ga sunnan manzo suka yi aiki, suka bauta ma Allah ta hanya Annabi Muhammad, abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba su ƙara ba su rage ba. To Allah zai su ne masu tsoron Allah, Allah zai tsiratar da su. Ina ta mun gane, Allah ka samu cikin su. To wannan jahannamai, ka ɗaga hannu cikin ka yi addu'a cikin sallarka, kuma ka yi addu'a akan Allah kare ka daga jahannama. Wa min azabil qabri, kuma ka nemi Allah ya kare ka daga azabar qabri. Ba shakka, bisa al'ada da arafi, kabari kowa ya san akwai ne, akwai mai cikin kabari a zahiri. Eh, akwai tashin hankali. Ai yanzu ko masallacin da muka tashi yanzu, dukkan muka tashi muka rihe tagogin muka ƙofin nan, muka saka ka cikin, muka ka gam ka bugi wannan ƙauye, wuce wallahi sai da sahi za ka iya daka da gudu ka je yanzu faɗin masallacin nan. Akwai damuwa ko babu? Eh, Ka taɓa ƙauyen nan, ba ka iya buɗe ƙawaren nan gam, ko waya ba ka ita ba ka kira wani, kuma a baka nan dole sauro ma rami kaɗai ya ishe ka ga ba haɗa kake ba. In ka ga dama ka kuma in kona ka kwanta, in ka ga dama ka duka ta kai kawo, to sai ka ji kamar dare 10 za a yau. Ya ku yan uwa, ku dibi kabari yadda za a tsaga ƙasa a sanya mu, a zo a mai da tukane ga inda ake sa tukane, a mai da itace ga inda ake sa itace, a mai da bulo ga inda ake sa bulo, kuma dai me ake sa. Sannan a kawo ɗanyen ƙasa a jibga, sannan a maido busassun ƙasa a aza. Ni dai wannan abu yana tsare mani gaba, kamar a tsallake da ni kawai a ta hilin kiyama. Amma abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, saboda haka babu tashin hankali a gare ka in ka tsaya ka bi Allah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzula min ghafurir rahim. Wannan aya kaɗai ta ishe mu kwanciyar hankali, ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce kar ku ji tsoro ranar mutuwa da mala'iku su suka akan ku, inda za ku kar ku ji tsoron zuwa. Ina ta mun gane hinda ban iya ba da labarin yadda na zauna cikin ciki, kai ma ba ka iya ba da labari yadda ka. Akwai wanda zai ce sai da yana cikin ciki ya ji an matse shi, akwai. To haka za ka zauna kabari baka san ka zauna ba, har ma za a tada ka cikin kabarin. In aka tada ka, ka ce wai lahiya, qalu man ba'athana min marqadina haza, sai ce wane ne wanda ya tada mu daga wannan makwanci namu, wannan bacci da muke? Sai ce haza ma wa'adar rahman. Kai kai ha su ce kai wannan alƙawari ne wanda mai rahama ya yi cewa zai tada mu. Allah ka samu cikin haka. Ina ta kun gane, an gane. Saboda haka su mumune a ranar rikicin tashin kiyama su suna cikin amanna, suna cikin amintattu, babu tashin hankali a gare su. Saboda haka azabar kabari tana tabbata ne ga wanda ya saba ma Allah, tana tabbata ne ga wanda bai imani da Allah ba. Ina ta mun gane. Amma in ka bi Allah, saboda haka babu wata azaba da za a yi ma cikin kabari. Yasa annabi ya ce duk da haka ka roƙi Allah ya maka kariya daga azabar kabari. Ina ta kun gane. Waɗansu ma baki ɗaya su sun ƙaryata ma, sun ce ma ba azaba kabari. To mu ba mu bisa wannan layi. Mu mun imani annabi ya faɗa ana azaba cikin kabari, kuma mun yadda ana yi. Ana ta mun gane. Saboda haka suwa ake mawa, amma wa'anda suka saba ma Allah subhanahu wataala. To haka muna so inda mun kasance mu muna bin Allah, muna saba mai, sai mu ta addu'a, mu ta neman gafara, kuma nemi tsari ga Allah. Allah kare mu. Wa min fitnatil mahaya, ka roki Allah kare ka daga fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa ga ta nan kala kala. Babban fitinar rayuwa, fitinar da za ta hana rayuwa da za ka shiga, wadda za ta raba ka da Allah, ka rayu ba imani, ka rayu da ka mutu ka imani, wadda rayuwa ka kasance baki ɗaya babu Allah a cikin zuciyarka. Akwai fitina ta wuce wannan? An gane? A jarabce ka da wani abu, ko ƴaƴa, ko mace, ko mulki, an gane kuwa, ko kuɗi, wanda za a raba ka da Allah. To wannan shine fitinar rayuwa. Fitinar mutuwa kuma ita ce a ce ka mutu ba imani. Ina ta mun gane. Fitinar mutuwa ba ta wuce ka mutu ba imani ba. Allah ka tsare mu. Fitinar masih dajjal, shi kuma dajjal manzon Allah ya ce yana nan cikin kwamukan duwatsu. Saboda haka yana da ido ɗaya. Lokacin da ake cewa wai a ce an haifa wani da ido ɗaya, wai shi da ta ai ba haka shi za a yi ba. Shi wannan annabi ya riga ba labarin shi shekara 1100 da annabi ya ba da labarin shi, ya ce yana nan cikin kwamukan duwatsu. Labarin ne aka ba da wannan lokacin, ba sannan aka yi dajjal ɗin ba. Kuma ya faɗi area da ma da yake, yana nan kuma kan dutse can wajen jaziratul arab. Shi yasa kuke ganin duk alamomin fitinar kiyama za ta taso daga wajen su Iraƙin nan ne. Ina haka mun gane. Duk wannan wurin da kake gani, duk yasa in ka ji tashin hankali ya tsawa can wurin, duk wannan kuma sunan wurin nan inda ake ta hayaniyar yanzu, Isra'ila ɗin nan, Falasɗina ɗin nan, a duk abin da za a yi daga nan fitinar kiyama za ta taso.
Allah sawaka. To mu je. Wa fi riwayatin li Muslim, daga cikin ruwa Imam Muslim, idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan ya gama tahiyyar shi ta ƙarshe, nan ne zai wannan addu'a. Tahiyyar ƙarshe, in ka kawo abduhu wa rasuluhu, babu lahi ka ce wa ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqun, wa anna al-jannata haqqun, wa anna an-nara haqqun, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, warham Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Babu lahi ka wannan salatin an shi ake so kai, an gane kuwa? To in ka yi shi, sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai karanta wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih dajjal. Sai ka ce Allahumma ghfir li dhanbi wal walidayya wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'a minhum wal amwat. Kalanci sai ka sallame. An gane? To wannan tahiyar ƙarshe ake wannan addu'o'i. Wa an Abi Bakar Siddiq, ku ji in muna karatun hadisi daɗewa ake baka ji an ce daga Abubakar ba. Ina ta mun gane. Gashi kuma yana ɗaya daga cikin makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wajen matsayi, amma wajen saboda shi sha'ani na tahiyya da girma da kaza yana can ana sai sa Abu Hurairah ake ganin cewa ya hirwaya. To ai shi bai zuwa ko ina, shi talaka ne. Shi ko wannan yana can ta hidima jama'a. Abu ne annabi zai magana bayan ya yi shi kusa da annabi wajen matsayi, kun gani? Amma wajen kuma gab da gab na zahiri fa, shi Abu Hurairah ya yi, saboda shi kullum yana ne. Shi ko Abubakar fa, shi mutum ne ya tafi yana ta taimako, yana ta aikin Allah. Saboda haka mawadata ku koyi da shi. Allah taimaka mana. Abubakar ya ce annahu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: allimni du'a ad'u bihi fi salati. Qala: qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. متفق عليه. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, annahu ta da shi kala ya ce li Rasulullahi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'a, ya kai manzon Allah, ka sanar da ni wata addu'a, a da bihi, wadda zan riƙa yin addu'a da ita, fi salati, a cikin sallata. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul, ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, kace ya Allah, ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala ya gafira zunuba illa anta, babu wani mai gafarta zunubai face kai Allah, faghfir li, ya Allah, kai mana gafara, magafiratan min indaka, gafara take daga gare ka kai tsaye, warhamni, ya Allah, ka tausaya min, ka ji kaina, innaka, cewa dai kai Allah, antal gafuru, mai yawan gafara ne, arrahimu, mai jin kan bayi ne. To kun ji wannan addu'a a ta ƙarshe, ba lahi karanta wannan. An gane? In ka zo ka gama wannan, sai ka karanci wannan, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indaka. An gane ko? Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Tana buƙatar haddacewa. Wannan addu'o'in suna buƙatar hadda. A yi ƙoƙari a ware lokaci a haddace su. An gane? Abin da ke sa a yi hadda shine a samu a nutsuwa, a rubuta ta, a ta karanta, ana mimita, ana miƙa mamare har ya karɓa ya aji. Inda ka gani to da rubuta za ka yi, sai ka zo sallah ka zalo suka ka karanta. Kun gani, sai Allah ya mana baiwa cikin ƙwarƙwaran mu aji abu. Saboda haka a yi ƙoƙari a je a haddace wannan addu'a. Wa an Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu qala: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Daga Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu, Allah shi kala da a gare shi, kala ya ce sallatu ma annabi, ya ce na yi sallah tare da annabi. Kun ji fa, sahabi ya ce na yi sallah tare da annabi. Fa kana, manzon Allah ya kasance, yusallimu an yaminihi, yana yin sallah ga damashi. Da Allah Ku diba yadda yake cewa ya ga manzon Allah ya yi sallah da annabi. Ya ga yadda annabi ke yi. Wa'annan mutanen akwai kamar su a wurin mu? A sahabbai sai sa manzon Allah ya bada bayanin su. Su ne suka ga annabi ido da ido, ido da ido, irin wannan idon, ba wai gani a mafarki ba, ba a fikira ba. Suka ga manzon Allah kamar yadda kuke gani na, ko sama ma da haka, kamar yadda nake ganin ku. Ga Abdulmajid na kallo na, ya sani na san shi ne zamani guda. Kuma zamanin annabi yadda ka gama haka ake hawa. Akwai manyan mutane daidai da shi, akwai ƙasan shi, akwai jikoki, akwai 'ya'ya. Ba ka ake ba yanzu? To kowace ƙarni haka ake rayuwa jama'a. Ina ta mun gane. Ya ce mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai sallama sallah sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an yamini, daman shi haka. Manzon Allah sai haka, sai ya maka shi haka dama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An gane kuwa? Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An gane? Haka ake sallamar sallah. A nan sallamar sallah dole sai an sa wannan ma'arifa, assalamu alaikum. An gane? Ba a cewa salamu alaikum, kuma ba a cewa salamun alaikum. An gane kuwa? Kuma ba a cewa assalamun alaikum. Kun gane? Sallamar sallah ba a yin hakan. Ina ta mun gane. Kamar sallama ce wannan wadda muke ta yau da gobe ta gaisawa. Za ka ji mutane da yawa yanzu ga waya haka ake yi. In an tadda mutane ma su haka kawai, za ka ga mutane kawai, kama wanda kake ganin kamar ya san abin da yake, amma sai ka ga ya biye ma karatun, ya koma al'ada ba da littafi ba. Kawai da ka da mutane salamu alaikum ko salamu alaikum, an suna ne ko haka salamu alaikum, wannan ce yake salamu alaikum, salamu alaikum. Kun gane karatu? Abinda ake so kace shine assalamu alaikum. Kun gane? Assalamu alaikum. Kun ji ɗaya? Ko kuma kace assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi ya ce lada 10 can, in ka ƙara wannan, in ka ce haka lada 20. Ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30 ji annabi. Shi ko mai an sami wa alaikum assalam, lada 10. Ko ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, lada 20. Ko kuma ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. Kun ji wannan ruwaya ko? Ko kuma ka ce salamun alaikum, salamun alaikum. An gane? Kai kuma mai ansa baka cewa wani sai kai ma sai ka ce wa alaikum salam, ko kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuna gane? Amma ba a cewa salamu alaikum, ko dai ka ce salamun alaikum ko kuma assalamu alaikum. Da fata an fahimci wannan. In Allah da za mu zo darasin cikin Izziya, amma saboda karatu na tunda na kawo jawabin karatu sosai a ɗan taɓa. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi bi isnadin sahihin, da jingine mai inganci. Wa an al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu fi dubur kulli salatin maktuba: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. متفق عليه. Ya zo cikin Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Mughira dan Shu'uba, Allah shi ƙara yadda a gare shi, cewa lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana faɗin wannan addu'a fi dubur kulli salatin makatuba, a cikin gurbin kowace sallah almakatuba wadda aka wajabta banda nafila. Dan manzon Allah ya sallama sallah, daga cikin addu'o'in da yake akwai wannan. Wannan sai ku gane wannan, akwai wannan kuma wannan tana, ina sa langatunan tana cikin wannan. Idan manzon Allah ya sallama sallah, gashi nan mun karanto can baya, an gane kuwa? Mun karanta can baya, Allahumma anta salam wa minka salam, ko? To bayan ya istighfari uku, astaghfirullah, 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 sai ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ga sunan, sai ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ga ta nan wurin Ita ce muka zo kanta. Sai manzon Allah ce la ilaha illallah, babu wani abun bauta illallah sai Allah. An gane? La ilaha illallah ko haka ne ko ba ka ba ne ba? To me kuka gani a waya ana yi yanzu a waya? Wallahi ba za mu fasa faɗa ba, inda dai ana yaɗawa a waya. Wa na gani ko a ɗazun nan na ga wannan a TikTok. Ku bar gani na nan wannan ba inda ban shiga. An gane? A TikTok, a Facebook ma na gani. Ya ce la ilaha illa burhama. Ba wanda ya ga wannan magana don Allah ku taimaka, akwai wanda ya gani? Da kun ba ku gani ba, ku je ku shiga a TikTok za ku haɗu da wannan. Ni na gani. La ilaha sai ce illa burhana, ko ku yadda ko ka ku yadda, ya ce ba wani abun bauta sai burham. Waye burham? Very good. Yes. Kuma ake yaɗawa, kuma ake shiru. Kai, takadu samawati ya tafaddar min fawqi al-ard. Menene dalili? An da ulul rahman. To idan ana haɗa Allah da wani, to sama da ƙasa ma ta kusa ta tsage wallahi. Wannan wata shegantaka ce. Ni ba na zargin wai in ce wai ƙungiyar ɗariƙa, a'a, amma zai yin su shiru su ƙyale, tunda su masu wani abu sun danganta su ƙarƙashin ta suke. Amma ban tunanin akwai wani malamin ɗariƙa wanda ya san abin da yake yadda da wannan magana, ban tunanin haka. Amma menene illai? In sun ji suka shiru shine matsalai. Ina ta kun gane ko da yake tun yake wannan ga wannan da ce Alhaji Anisi wata irin shi shege ke baya yi, amma kuma an ƙyale shi. Amma nan dokta ya faɗa ba a bauta da gaskiya sai Allah, ba a kiran kowa wajen bauta ba. Amma aka zo aka su malaman suka zo suka aka ce ayyama dokta Bauchi wanda yake gaskiya gaskiya ce, ai dole ne. To ni annabi ya yaƙi shekara 13, ba wani abu bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. To menene ni na ce kai ka ba kowa ka ga Allah ka ga lahina, kaga akwai matsala kenan wurin ka kenan. To annabi ne ce la ilaha illallah, ba wani abu bauta illallah sai Allah, wahdahu shi kaɗai yake, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya cikin mulkin shi Allah, cikin halittar shi Allah ba haɗa kai da wani halitta ba, Allah ba bai da abokin tarayya. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da shi Allah ya halitta ba, matsayin annabi daban, Allah Allah ne, Allah annabi ma bawan Allah ne, Allah ne ya halicce shi. Ina ta kun gane. Ballantana wani. Lahul mulku, mulki ya tabbata ga Allah, nashi ne. Walahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah akan komai mai iko ne. Ku je da annabi kan tauhidi, in kai sallah kawai wannan ka tabbatar da imaninka, kuma sai ka kara ka ce Allahumma la mani'a lima a'taita. Allahumma ya Allah, ba wai faɗa da baki ba kawai, wannan fa tauhidi ne ake koya mu, kuma zuciya ka ake ta ɗauki haka, kuma ta tafi a haka, kuma haka ake so ta mutu. Ba ko faɗa baki ba kawai la ilaha illallah wa la sharika. Mutum na cewa la ilaha illallah kawai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, wai kawai ka wuce ka ce bai masa ma'anar ta ba wallahi. Wallahi bai san ma'anar ta ba. Ana la ilaha illallah, ana ta zikiri, an kira sallah kuma ba a yi ba. Mutum ko arwala bai iya ba. Ko yanzu ma an samu ci gaba, akwai sayyada, amma ko arwala ta iya ba. Ko ba haka ba ne? Allahumma ya Allah la mani'a, babu wanda ya sai hana, in ji manzon Allah, lima a ka kwanta da hankalinka, ba wanda ya sai hana abin da Allah ya baka wallahi. An gane? Masu zugan su je su tayi sun gama. Eh, ana yin zugan tana in kaga ta tasirin haka Allah ya kaddara, kai ka aka kai imani a haka.
Amma kuma ba za ka ji daɗi ba. Lokacin da na zo ina neman abu, Muhammadu, na zo ina so Allah ya taimaka min da 50,000, zan je kasuwa. An gane kuwa? Sai wani da wani ya zo ya ce ka a bani. Dole ɗan adam ne a kasance ta ɗan adam, to zan ga laifin wanda ya ce ka a ban, amma ƙarfin imani na tabbatar min cewa haka Allah ya kaddara. Amma kuma wa'in ba su kyauta ba, dan haka Allah ya kaddara kuma sun zama masu laifi. Ina ta kun gane. Amma haka take ga Allah. Allahumma la mana, ba wanda ya sai hana lima ɗaya ga abin da ka ba da, wala mu'diya, ba wanda ya sai ba da, an gane kuwa, lima mana'ata, akan abin da ka hana. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddi, ma'abocin girma da matsayi ba su da wani amfani a wurin Allah, girma na wurin ka. In kuka wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ayoyi da dama wanda suke kanta. A nan ɗan alƙur'ani yanzu wannan magana Allah ya faɗa ma annabi, shi annabi ba zai wata magana ba sai alƙur'ani. Yanzu annabi bai san da wancan ayoyin ba. Yanzu wannan magana ta annabi ai dai take da Allah ke cewa wa in yamsaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah ya ce idan muka shahe ka da cuta, kai annabi ko ɗan adam, da mu ake muhalli shaɗi, cuta ta rashi, cuta ta rashin lahiya, cuta ta rashin mulki, cuta ta rashin samun abin da ka nema baka samu ba, cuta ta rashin kuɗi, cuta ta rashin samun amfanin gona, cuta ta rashin kaza, ta rashin kaza, ta rashin kaza. In Allah ya shahe ka da ita, fala kashifa lahu, ba wanda ya sai ya yaye mishi shi wannan mutumin sai wa? Illahu, sai Allah. Yanzu ba ta daidai da Allahumma la mana. Allah ya ce wa in yuridaka Allahu bi khair, in kuma Allah ya nihe ka da alkhairi, shine lahiya ta jiki da zaman lahiya, ya nihe ka da samun alkhairai akan sana'arka. Wata rana Allah ya shawo har sai to in muka sake ba haka kuma kan wacce aya, in Allah ya shahe ka da alheri sai ka riƙa ce ai mu ka san matsayi gare mu saboda mun yi masters ko digiri galau, ko kuma ai ka san duk garin nan ba mu iya sana wani, ka san ai ka hinta ne cikin kwana 3 sai in buge bandar 30 da duk ka iya bugun bandar 30 din, kuma wata ka kwana baka da koko. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko kai direba ne ko kai makanike ne, wannan haka Allah ne haɗa cikin Alƙur'ani. Mutanen Allah ya ba su sai su ce ai matsayin ai ka san mu saboda mu kaza, duk ya manci. In kana da kama kai master gare ka ko digiri gare na wasu na kasa kenan, ko dakta gare ka, ko kai professor ne ko menene. Wani na cin gidan gona bai taɓa zuwa Katsina sau bakwai ba, amma ya hika kuɗi. In kai alif bai san shi ba, in kai a bai san shi ba, rayuwa wata duniya ne kidahin yuma ne, kuma cikin tsumma ke, kuma ko abinci mai daɗi bai taɓa ci ba, amma kuɗi kamar su kashe shi. Na ruwan Allah. Ashe ka ga ba abu ba wannan ba ne ba. Ina ta kun gane. An fahimta? Wata ayan ma Allah cewa ma yaftahu Allahu min ma yaftahu wani ayi ma yaftahu Allahu lin nas, ko abin da Allah ya yi ma mutane buɗi min rahmatin, na daga wata rahama, shine lafiya ko arziki ko kaza ko kaza. Allah ce fala mumsika laha, ba wanda ya sai ya riƙe arzikin ya hana. Duk yadda zaka je yana tare da alhaji wani ya je ya zuga ya bata ka, wallahi tallahi malam sai ya gama sai alhaji na a kai wani. Fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya hana. Wa ma yumsik, Allah ya ce ka gaya musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni na aiko ka. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe ba zai baka ba, an gane kuwa, na arziki ko na lafiya ko na mulki ko na wani abu da kake nema, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya sai sako shi bayan shi Allah. Ko akwai? Yace ni wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah mabuwayi ne, al-hakim mai hikima ne. Ina tunanin wannan aya tana cikin suratul Fatir. Ko haka muka tsaya ya isa. An gane? Bari mu ƙara aya guda saboda tauhidi. Wata aya to haka Qur'ani yake, sai ya taho sai Allah ya kayan shi. Tuna min ita. Ga ta can cikin suratul Zumar ne ina ga. Wa zai tuna mata? Ga ta nan ta taho ta taho. Wala in sa'altuhum Allah ke cewa wala in sa'altuhum man khalaqa samawati wal ard, ka tambaye su kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tambaye su, idan ka tambaye su wane ne wanda halicci sammai wal ard da kasai, waye wanda halicce su? Amsar da za su baka, la yaqulunna Allah. In ka tambaye kayan suka ce waye sama da kasai, in ka tambayi turan America waye sama da kasai, George Bush ne, sai su ce maka ba Allah. Ko sarauniyar Ingila ce, sai su ce maka ba Allah. Wane mutum? Tun su Abu Jahal, tun su Lamarudu, in aka tambaye su waye sammai da kasai, sai su ce Allah ne. Kul, ka gaya musu, a fara'aitum, to ku gaya min, ku sanar da ni, ku bar labari, mata da una akan abin da kuke kira, min dunillahi, na koma bayan Allah da kuke kiran shi, na kuma kansu da suke kira. An gane kuwa? Duk wanda ke kiran wani Allah da shi, duk abin da ba Allah shine min dunillahi. Wa'annan gumakan da suke kira su Lata da Uzza, suke cewa su musu kaza, ko kuma aka taho cikin musulunci aka sa jahilci ga wanda suka jahilta, mutum ya zo yana kiran wasu malamai ko wasu waliyai wanda aka ce waliyai ne. Ina ta mun gane, kana kiran sunayensu, kamar mutum ya zo yana kiran Dan Fodiyo, ana ta mun gane kai sallallahu alaihi wasallam manzo, in annabi ma ka kira, annabi na ga cikin min dunillah. Allah kaɗai ake kira. Ka tambaye su ka ce, ka ba labari wannan kiran da suke yi, in arada ni Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nihin bidurrin, ya yi nihin da wata cuta ta shahe ka, ta talauci ko ta rashin lafiya ko ta rashin mulki ko ta rashin wani arziki, Allah ke tambaya, hal hunna kashifat, shin su wa'annan gumakan suna iya yaye maka wannan damuwar? Shin su wa'annan waliyan suna iya maka wannan damuwar? Shin su wa'annan da kake kira suna iya maka? Akwai mai iyawa duk rashi daga wani cutar? Au arada ni bi rahmatu, ko kuma Allah ya yi wata rahama gare ka kai manzon Allah ko mu, shin hal hunna mumsikatun, akwai wanda ya riƙe hana? Da Allah ku tibe da Allah ke tambaya, ku dubi Qur'ani wani Ubangiji yake tambaya. To don haka duk kalabir su in ji Allah, kaka kira kowa. Qul, ce musu ni hasbi Allah, ka ce musu Allah ya ishe ni. Wa isa she? Allah. Ka ce musu Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, Allah gare shi masu dogara suke dogara. Wannan hadisin ne ya kawo wannan bayani. La Allahumma la mani alma'ita, ba mu hana ga wanda ba da. Muje wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwazu bihinna dubura kulli salat: اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر. رواه البخاري. Imam Bukhari ya sake fitar da hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Kun ji Sa'adu daga cikin wanda aka ba aljanna su 10, yana daga ciki. Mubasharatun bil janna. Annabi ya kira su 10 nan, Abubakar da wani yana ciki. Yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya ta'awwazu bihinna, yana neman tsare bihinna da wa'annan dubur kulli salatin, kowane gurbin sallah. Ga sunan, ka ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsare gare ka, min al-bukhli, Allah ka raba ni da rowa. Kun ji Allah ya baka abin duniya kana rowa. Kar ka ji an ce abin duniya ka ɗauka sai ka tara kuɗi masu yawa. A'a, Bahaushe ya ce wa kowane allazi kai amanin ka ₦1,000, wannan amanin shi 2,000, wannan amanin shi 10,000, wannan amanin shi 100,000, wani miliyan 30, kai mai 1,000 ciri 200 ka ba da. Kaka ga sun zo sun ba da ka ce a'a to mu dai da yake ba mu da shi. Cikin dubun ka kai ma iya alheri, ka ga abin da Allah zai ma. Kuna gani? Rowa bala'i ce, tana gargaje mutum kuma tana kashe gidan mutum ma. Ku yaɗa alheri, ku ga alheri. Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsari gare ka, minal jubn, Allah kar ka saka min tsoro. An gane? Wani irin tsoro? Eh? Akwai tsoro ai na halitta, wannan kowa na da shi, ko ba haka ba ne? Wannan kowa na da shi.
Yanzu da kan kai ka ba kanka tsoro cikin gidanka, sai ka ga wani abu ya miƙe ka, kawai zuciya ka ce ta miƙe shi, sai ka dakalo da gudu, ƙarshe ka bugi goshi ga bango. To irin wannan tsoron babu laifi. Ko kuma yanzu kawai sai yanzu yadda ake yayin bindigan nan, ai ka ga ko wani abu haɗu tam duk sai ga mutane sun zabura, za a ɗauka ko bindiga ce. Mu yanzu abu ya yi sauƙi nan. An gane tsoro wanda za a saka maka ga zuciya, wanda zai zo ya hana ka sukuni na tsoron kahirai, wanda za ka bi Allah, na tsoro wanda zai zo malam, duk wani abun da za a zo wanda za a je na abin Allah hana ka. Allah ka raba mu da shi. Wa uzubika min Allah idan tsari gare ka min an arudda ila arzal umur. Allah ka kare ni daga komawa mafi kaskance kaskanciya, wato a rayuwa ka zama ka koma kai ne daga cikin wani suka kaskance, suka tsoho, suka lalace, kuma ba cikin bin Allah ba. Imam Ghazali ya ce duk mai karanta Alqur'ani ba cikin wannan tahiyya. An gane? Irin tsohon nan wanda zaka dawo kaga ɗanka ka ce wani ne nan kare ne. Allah sauka. To maganin shi bin Allah. In aka ce karanta Alqur'ani, ba a karanta Qur'ani ko tsohon shi ba a ibada ai. Yasa aka shi Qur'ani babba ne, sai a fara kawo shi. Duk wata yaye, duk wani wulakancin duniya da wulakancin lahira, maganin shi na nan ga Qur'ani. Kun gane? Ku karanta Alqur'ani. Ka tashi cikin dare kana sallah kana karanta Alqur'ani. In baka iya tilawa shi ba ko baka haddace ba, ita sallah ma da qul huwallahu ta ishe ka. In kuma ka iya su ata kusu da amana rasul duka hada. Ina ta kun gane. Ka karanta Alqur'ani. In za a kwanta bacci ma baka iya karanta Alqur'ani, akalla karanci kawa 10, karanta qul huwallahu kawa 10. Kuma akwai ban tausayi da abun zargi ga Allah a ce ka rayuwa shekara 20, 30, ka kai 50, har ka mutu a ce baka iya karanta Alqur'ani ba, a ce an buɗe Alqur'ani baka iya karanta. Gaskiya magana, ko da baka haddace shi ba, amma ya kasance ka iya tilawa shi. Kun gane? Ko bai zauna ma da ka karanta shi baka samu haddace shi ba. Malamai suka ce mai karanta Alkur'ani wanda bai samu haddace shi ba, suka ce kwatankwacin shi kaman kwando ne mai kwando. Kun san kwando? Kwando wannan na gida, ba na turawa ba. Kun san ko ba gani ba? Ni ban ji kun ansa ba, kamar ba kun san ba, kamar kwando. Ni dai ban ce na kwando kawai na ce. In ka ce na tumatir baka san kwando ba. Eh? Za ka ce kun san kwando da ake kwasa taki wanda ake nila? Kwando in aka zuba mai ruwa, aka cika shi da ruwa, ai aje ya ganja a dawo su tsiyaye ba ko? Eh? Koko? Eh, in aka zuba mai ruwa aje ka a dawo, me za su yi? To in aka ƙara yawan hawa, suka tsaya aka ƙara hawa, a'a, me za su yi dai? In aka suka zube kuma aka ƙara hawa, a'a, za su ta zube, amma me suke ƙara kwandon? In suna jiƙe shi, mai kwandon zai koma kyau zai kashin zai kashe ta a hankali. Ko mu gane karatun ba? In ana zuba ruwan kwando, ai mai zuba ruwan kwando suna zama. To tunda babu Qur'ani cikin zuciyar shi aje, to amma zuciya ana zuwa ta Qur'ani amma yana wucewa. To kamar kwando ne, ana ta zuwa mai ruwa, ana ta zuwa mai, sai a waye gari wannan kwando yayi ne. To zuciyar da ake karanta Qur'ani haka za ta waye gari. A kwankwasa ta a ce karanta aya ɗaya babu, amma ana za ku dan ƙarancin Alqur'ani yana ce baka ma haddace shi ba. Kun gane fa'idar yake son hinda muku? Ku karanci Alqur'ani. Yace idza kunta fi hammin wa gammin wa qurbatin faqra'u kitaballahi tanju min alhammi. In ka waye gari cikin takaici da bakin ciki da damuwa, ya ce karanci littafin Allah, tanju min alhammi, yana yayi damuwa. Ba mai karanta Alqur'ani ko aya ɗaya ce kai tawassuli ta roki Allah, face sai Allah ya karɓa ma. Kai tawassuli, ka ɗaga hannu, kai tawassuli, ka salati ga Annabi, ka roki Allah ka kallo.
Wannan nakali ne na baku a haɗo kuɗi. Kun gane? To in kana so kaka koma irin wannan rayuwar, to ka bi Allah, ka bi Alqur'ani, ka bi dokokin Allah. Wal asari innal insana, sai ce mi? Lafi khusr. A ba ita ba. Wattini waz zaitun nake son kawo. Sai ce mi? Wa dur sinina. Sai ce mi? Wa hadha al balad al amin. Sai ce mi? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa maza? Summa radadnahu asfala safilina. Allah ce ya halicci mutum mafi kyawun tsayuwa, sannan ya maida shi mafi kaskance makaskanta da gobe. Sai Allah ce mi? Illal ladzina amanu, sai masu imani ba su cikin wannan. Wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine aikin da Allah ya ce a yi ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karanta Alƙur'ani daga cikin aiki na ƙwarai, yin sallah da makamantansu, da bin uwaye da abubuwa, duk wani ayyukan alheri in kana su, Allah ba zai mai da ka a haka nan ba. Wa uzu bika, ina neman tsari gare ka, min fitnatud dunya, ka kare ni daga fitinar duniya, mun riga mun bayanin ta. Wa uzu bika min azabil qabri, ka kare ni daga azabar kabari, na riga na yi bayanin shi. Imamu Bukhari da Muslim suka rawaito shi. An gane? To za a kira sallah? To a kira. وعن ثوبان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر الله ثلاثا وقال: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. رواه مسلم. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Saubana, Allah shi ƙara yadda a gare shi, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan sarafa min salatihi, idan ya juya daga sallar shi, ma'ana in ya ƙarasa sallar shi, istaghfara Allah salasa, annabi yana neman gafara ga Allah so uku. In annabi ya nemi gafara ga Allah, mun babu aure, ashe mu ya kamata baki. Annabi na cewa: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ce: Allahumma anta salam, ya Allah, aminci naka ne, kai ne, an gane? Allahumma, ya Allah, anta salam, kai ne mai aminci Allah, wa minka salam, aminci yana gare ka, tabarakta ya zal jalal wal ikram. An gane kuwa? Albarkarka Allah ta ɗaukaka, ya zal jalal, ya kai mu abocin girma, wal ikram, da karamci. Saboda haka wannan suna na Allah, ya zal jalal wal ikram, shi ma yana daga cikin sunan Allah wanda ake kiran Allah. Ba mai kiran shi kafa uku in Allah da ya addu'a da shi, tawassuli, ya amanna, ya yi addu'a, Allah zai karɓa mashi. Ina ta kun gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: walahul asma'ul husna fad'u biha. Allah yana da sunaye masu kyawu, ku roƙe ni da su. To wannan suna yana daga cikin sunayen Allah. Saboda haka ku roƙi Allah da sunayen shi. Ku rabu da wannan sunaye da za a zo a ce ka kira ko ya daraja, ya ilu, ya kaza, duk wannan yayin banza ne, sunayen aljannu ne. Ko an tashi buɗe jahili sai a ce shi ruhanai, an gane? Sai a ce shi aljannu daban, ruhanai daban. Ko mala'ika ka kira, duk shirka ce. Wanda ya ce ya Jibril, ya Mika'il, duk shirka ce. Ba a kiran kowa don addu'a sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Ina ta kun gane. Wannan shine gaskiyar magana. Allah haka ya ce ku kira Allah kura. Yanzu muka karanta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، فتلك 99. قال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه ولو كان مثل زبد البحر. رواه مسلم. وفي رواية أخرى أن تكبير 34. Ya zo daga Aba Huraira, wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man sabbaha Allah, wanda ya yi ma Allah tasbihi, dubura kulli salatin, ko bayan kowace gurbin sallah aka gama, kai tasbihi salasan wa salasun, kai tasbihi ka ce subhanallah, subhanallah, subhanallah har sau 33. Kuna ji? Wa hamidallah, ya gode wa Allah, salasan wa salasin, 33, ya ce alhamdulillah, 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 33. Wa kabbara Allah, ya yi kabbara ga Allah, salasan wa salasina, 33. An gane? Fatilka tis'u wa tis'una, in ka haɗa shi zai baka ƙwayoyi 99, ko? Wa ƙala tamaman mi'a, sai ya faɗa akan cikon na ɗarin. Cikon na ɗari sai ce la ilaha illallah, ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah, Wahdahu, shi Allah shi kaɗai ke, la sharika la, bashi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mulki nashi ne, godiya ta tabbata gare shi, tashi ce shi Allah akan komai mai iko ne. Wannan yana buƙatar hadda, an gane? To in dai kawai ɗan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take gufirar hadayahu, Allah ya gafarta ma kurakuranka, walau kana misla zabadil bahari, ko da sun kai girman kunhan teku. Duk wata falala da za a faɗi a ce gashi, ya kasance annabi ne ya faɗe ta. Kuna ji? Akwai hadisai ko da kake jin wa'ancan malamai ɗan alƙur'ani, Malam Alkashinawi da na ɗauko wata magana da bai ida ba tashi. Akwai maganar da yake cewa ya kamata a riƙa yi musu adalci. Yace ana cewa suna ƙaryata annabi, ya ce su ba su ƙaryata manzon Allah. Wannan rashin adalci ne ake musu. Su abin suke ƙaryatawa maganar da aka faɗa annabi yayi ba shi yayi ta ba. Ah, to in haka ne, ya ce amma idan Alƙur'ani ya faɗi magana annabi ya zo da ita, to mun yarda da ita. To in Alƙur'ani ya zo da magana, Alƙur'ani magana annabi ce? Eh, magana wace ce? To abin da annabi ya zo ya faɗa ai shine magana annabi. To ai mu ma masu da'awa ahli sunna, kowace magana muka ce mun yi mata sabon ta annabi ce, sai an yi ni, sai an sikirin ɗinta, sai an bincika ta. Akwai hadisai da za ka ga ana faɗin su duka ba annabi ce ba, amma a media za ka ga an ce manzon Allah ya ce wanda ya kaza za a yi kaza. Akwai wani tayi na nan ana karanta shi idan azumi ya zo, ya ga ana karanta falala, sai a ce maka wanda ya sallah da daddare ya raka'a biyu ya karanci ya Allahu dubu kaza, Allah zai mai kaza ya mai. Duk wannan hadisan mafi yanzu na ƙarya ne. Ina ta kun gane, a akwai hadisan ƙaryan, amma su matsalai irin su ba ni sunan shi masu suka su baki ɗaya ma duk littafi, duk abin da ke cikin Bukhari ƙarya ne, duk abin da ke cikin Muslim ƙarya ne, duk abin da ke cikin Tirmidhi ƙarya ne. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wata magana ba a duniya? Zai yi ina muku tambaya, su ma ne masa wannan tambaya. Yanzu annabi da ya zo kurum da ya karanta Alƙur'ani kawai sai shiru. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi, duk inda za haka yake, qul a'udhu bi rabbin nas, duk inda yake tun daga farko har bakar har nas, ba wata magana da annabi ba tsawon rayuwar shi ta shekara 23. In nace ta shekara da uku 23, kun san abin da nake ni ta me kenan? Ta wahayi. Tsawon shekara 23 ba magana da annabi da matan shi da sahabbai da abokan shi da cikin gari da tahiyya da ya je kaza, ya je kaza, ya je Tabuka, da yaƙoƙin da ya ba inda aka zaka cewa annabi an kashe wani ya ce a ɗauko shi ko ai kaza. Eh, duk rayuwar annabi haka ya ta tambayar su nake.
Kalmar manzo ma me take nufi?
Na aiki. An fahimta? Saboda haka wannan ba to irin wannan maganar ma yanzu nan wani kawai ya ce ai ƙarya ce. Kai Allah ka shirya mu. An gane? To annabi ya ce duk wanda waɗannan an yahe mishi. Anna takbira 34, lalle su barbarin nan ya kasance cewa wata ruwaya kai an ga wafi ruwaya a cikin wata ruwaya anna takbira, ita kabbara Allahu akbar Allahu akbar, ana yin ta 34, 34. An gane? A wata ruwaya kuma 34 ma da ake sai in za a kwanta bacci ake yin su, amma ga sallah duk 33 uku za a yi. Domin in za ka kwanta bacci, in ka kwanta haka bacci, za ka kwanta bacci da duk ka gama za ka kwanta bacci haka, ka yi addu'a da za ka iya Allah bi ismika Allahumma wa ta'ala duk ka yi ta. An gane kuwa? To kuma sai ka yi haka, kada da kwanci ha ka ce Allah subhanallah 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 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 34. Duk mutumin da ke yin haka nan to ya saurara ya gani, ba yanda za a yi ce kaka za a yi, Allah zai buɗa maka a haɗo kuɗi.
Naƙali ne wannan. Ina ta kun gane. Ce ai 'yan zala za su san naƙali, wace ka mun san naƙali ba? Mun sani. Ga shi mun gaya muku. An fahimta?